Sunana Aisha Abubakar.
Me ke faruwa ne da ɗiyarki?
Wani bawan Allah ne mai suna Sunusi Ismail. Maƙocinmu ne, shi ne ya ma ɗiyata fyaɗe.
Ya sunan ɗiyar taki da aka yi ma fyaɗe?
Zainab Abubakar.
Shekarunta nawa?
6.
To ya aka yi har shi wannan bawan Allah ya yi mata fyaɗe?
Eh to, abin da ke faruwa, jiya da daddare na sa aka sa mata abinci sai bata ci ba. Sai kuma suka je suka kwanta tare da 'yan uwanta. Sai ta taso ta ce, "Wayyo Allah, ga nan ya kama ni, ya kama ni." Sai in ce, "Waye?" Sai kuma ta ce min ba kowa, sai ta koma ta kwanta. Ta yi hakan nan dai wajen su uku. Sai na ce mata, "Dawo bayana to akan gado mu kwanta." Sai ta dawo inda nake. To sai da asuba, bayan na idar da sallar asuba, sai nake tambayar ta me yake tsorata ki jiya da daddare. Sai take cewa baban Umma ne. Sai na ce, "Waye baban Umma?" Sai ta ce min Sunusi. Na ce, "Ya maki me?" Ta ce ya kai ni ɗakin shi. Na ce, "Ya maki me ɗakin nashi?" Ta ce ya cire mata wando. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Daga nan sai ban ƙara tsaya na saurare ta ba, sai na fita gun wata maƙwabciyata. Sai nake mata bayani. Sai take cewa eh, dama ita ma yanzu za ta zo wurina. Ɗanta yanzu yake cewa a duba yarinyar nan, a kira ta a duba ta, saboda jiya ya ga ya kai ta ɗakin shi. To abin da ke faruwa kenan.
Dama kuna da masaniyan yana aikata irin wannan ta'asan?
Gaskiya a'a, saboda da ba ma a gidan yake ba. Mahaifiyar shi muke tare. Matar shi Allah ya mata rasuwa. To shine ya kwaso 'ya'yan ya kawo nan wurin mahaifiyar shi. Shine ya samu ɗaki na maƙotan mai kallon gidan haka. Kuma ɗaki ma ba shi kaɗai ba ne. Samari haka suna da yawa. To duk sun tafi aiki ne a sanda ya aikata abun. Da shi yaron gidan ɗin da ya gansu ya dawo makaranta ne wajen misalin ƙarfe 5 na yamma. Shi ne.
To bayan da kuka ga wannan alama, me ya faru ne daga nan? Kun ɗauki wani mataki ne?
Eh to shine sai da asuban sai na kira babanta, sai ya to ga ibtila'in da ke samun mu. Sai ce, "To yanzu waye ya sani?" Sai ce gaskiya daga ni sai mama Awal. Sai ce a'a, wannan ba abun shiru ba ne. Maman shi ta sani ce bata sani ba. Sai ce to in je in samu mahaifiyar shi in mata bayanin abin da ke faruwa da wasu manya da suka uku haka ko huɗu kan ya iso ya ɗauki mataki. To shine kawai sai na same ta, na ce maman Sunusi, gaskiya Sunusi ya ci amana na. Ce me ke faruwa? Shine ne mata bayanin abin da yarinyar take faɗa. Shi ne kuma samu wata tsohon gidanmu na gaya mata, da kuma har wata babba maƙwabci ita ma na gaya mata. To shi ina da yara kan manya maza guda biyu suna ji. Shine sai suka bi shi da gudu can wajen inda yake aiki. A gareji keke napep ɗin shi kawai sai suka fusgo shi. Shine suka hau dukan shi, ana me ke faruwa, suka ce ya ma ƙanwarsu fyaɗe. To shine nan rigima ta kacame, shine aka tafi da shi, suna sai sun kashe shi. Shine aka shi ɗakin mama aka kulle. Shine aka kira police station, muka je station da shi.
Wane station ne kuka je da shi?
A Hayin Rigasa ne.
Yanzu yana ina?
Yana can a station ɗin. Kuma ya amsa.
Yanzu me yake buƙatan wannan ƙungiya ta maki?
A bi man haƙƙina.
Shikenan. Me ya sunanki?
Zainab Abubakar.
Me ya faru ne da ke?
Wa ya kira ka?
Wane ne ya kira ki?
Baban su Umma.
To da ya kira ki me ya faru?
Sai ya kai ni ɗakin su yaya Auwal. Da ya kai ni shine ya cire mun wando. Shi ma ya cire nashi sai ya hau kaina. Shi kenan.
Ya taɓa yi maki? So nawa ya taɓa maki?
So huɗu.
Sau huɗu. Na farkon da ya fara maki, a ina ya fara maki na farko?
A ɗakin.
A ɗakin shi? Na biyun kuma fa?
A ɗakin shi.
Na uku fa?
A ɗakin shi.
Na huɗun kuma fa?
A ɗakin shi.
Kin taɓa gaya ma wani ko mamanki ko babanki ko wata yaki? Me yasa baki gaya musu ba?
Na komai.
Ya taɓa maki wani barazana ne cewa in kin faɗi zai maki wani abu ne?
Eh, zai mun duka wai in na faɗi.
Ya ce in kin faɗi?
Eh.